To wannan kenan yau bakon hada shigo da Maltina da dai kayayyakin ruwa da
An ɗora akan abin da ba nasa.
To, masu sauraro, ba zan ce dai komai ba, ko in ce abokanan aiki, sannunku da ƙoƙari. Baby na suke tare da ku, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin masu sauraron da su kansa abokanan aiki na, mune maka barka da ƙarasowa.
To masha Allah, kana la quwwata illa billah.
A shirin da ya gabata, ni da masu sauraro mun ji inda kace ko ai yawun soyayya ce, irin masu irin damfaran nan.
Yaudaran soyayya.
A yaudare ka ɗin nan.
Na'am.
To kake ta tunanin ko ita ce. Gashi kuma ka ce duk abin da aka ce Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an gama da kai.
An gama da ni. Na'am.
To yaya, me ya faru? Gashi ta kira ka baka santa ba, kuma ta ce wai nan baka a waya ta gani.
Allah.
Daman ba mu sani ba cewa daman duk wayar da za a saida akan saida ta da namba musamman sabuwa, ko da ke to tsohuwa watakila ana cewa in za a saida duk sai an kori nambobi da komai da komai. Ita kuma wannan gashi wayar ta a ciki aka tsinci lamba ka dai ma dai inda aka hau aka sauko.
Ni abin da na ɗanyi mata uzuri, ina tunanin ta wani ne yana da namba ta.
To.
Da ya tashi, kin san mafi akasari wasu in sun zo yin saving ba sa tsayawa su kula cewa za su aje ne a sim ɗinsu ko kuma a kan waya.
Kan waya.
To ina tunanin watakila wannan ne dalilin da ya sa ta samu wannan, ko kuma a daidai lokacin da ya yi kiran da ya cire sim ɗinsa ya riƙe a hannunsa ya je ya sayar da waya ba tare tunanin ya goge sauran lambobin da ke ciki ba.
Kamar dai tunanin na kenan.
Yawwa, So shine a wannan lokaci da na ji ta yi wannan magana sai na ce to kawai dai sai aka taɓa karkace. Ina tabbatar miki wallahi a rana yarinyar nan za ta kira na sama da so 15 a kullum rana. To wannan lokaci sai na fara tunanin kai, ina jin fa al'amarin nan gaske ne. Kwana na biyu na uku sai na ce dan Allah, dan Allah dan annabi ina so in tambaye ki.
Tunda addu'a kake.
Ta ce Allah ya sa na sani. Na ce ina so yanzu mu dawo kan hanya mu gaya wa kanmu gaskiya. Shin meye sahihancin maganarki da kike gaya mu? Ta rantse ta sake ta ce ta tabbatar wannan magana da ta faɗa gaskiya ne. Sai na ce to idan har haka ne, ni da nake nesa, ke ma kina nesa, kuma kasuwanci na baya son yawo, ta yaya za mu gudanar da al'amuranmu? Sai ta ce ai wannan abu ne mai sauƙi in kaso amma. Sai na ce to mu ma bar wannan, tunda mun yi magana ce ta za mu gaya kanmu gaskiya. Kamar yadda kika gaya min gaskiya, ni ma insha Allah zan gaya maki tawa ainihin gaskiyar. Na ce ni dai matakin farko ina da mace ɗaya, kuma ina da yunƙurin ƙarin ta biyu, kuma ƙarfi na bai kai in riƙe mace uku ba, saboda ina duba tattalin arzikina. Don haka tsakani da Allah maganar da nake da yau da tsakanin cikin satin da ya gabata ne kika zo min da wannan magana, ina tabbatar maki da za a aje wata ne a ɗauke ki, amma jiya jiyan nan na gama turawa dangane da wannan al'amari na cewa a nema man izini, kuma an nema min, jira nake su bani dama. Don haka dan Allah dan annabi mu ɗora kanmu da addu'a, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amma ni dai kin ji inda na karkata, tunda Allah ya sa na yi wannan, kuma gaskiyar magana ba zan iya su cikonta uku ba. Da haka Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi, ki yi haƙuri don Allah. Ta ce to wallahi ta ji daɗi, ta gode wa Allah da ya sa na gaya mata gaskiyar abin da ke faruwa, da ban tsaya na yaudare ta ba, sai daga baya kuma in nuna mata ba haka ba. Na ce to fa lillahi alhamdu, daga wannan rana Allah da ikonsa ba ta sake kira na ba.
To.
Allah da ikonsa wannan lokaci wannan bawan Allah ya zo yake mu magana cewa to gashi gashi ga abin da suka ce. Na ce babu laifi mu ba su lokacin, ka san ba zai taɓa yiwuwa mutum ya zo ya ce maka yana son ƴarka baka tsaya ka yi nazarce shi, ka bincike shi, ka ga waye shi ba, in har kana so ka yi koyi da abin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa maka. Na ce to don haka ko wata ɗaya suka ce mu ba su, ina kyautar zan ba su wata ɗaya don su yi da abin da suka ga dama. In ya so sai in saurare su in ji abin da za su ce. Muna wannan sai ce kai ni akwai fa wata magana da nake so in zo maka da ita. Sai na ji dam, sai na ce subhanallah, me ya faru? Sai ce wallahi a can gida matar ƙanina da ya rasu ita muke tunanin mu haɗa ka da ita. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah ka bar wannan magana, ka bar wannan magana.
Sai ce kamar yaya, ai an gama komai. Sai na ce a ba na san maganar banza kawai, sai ni watsi da wannan magana. Sai ma na saki wannan layin gaba ɗaya, sai muka hau wani layin, muka ɗora al'amuran abin da ya shafi yau da kullum.
Mm.
To har ya tafi dai ba mu sake ɗora wannan magana ba.
Mm.
Again karo na biyu ya sake bijiro min da wannan magana. Sai na ce kai, in kai baka san matsalar zamantakewar aure ba, to bakin gwargwado na santa, don haka ka bar wannan magana.
Mm.
Ba zan karɓi wannan buƙata taka ba. Sai na sake watsi da wannan magana, muka sake ɗorawa. Sai na ce abin da nake so da kai, mu ƙara jinkirta mu saurari abin da wa'annan bayan Allah za su faɗa. Shin ya sake kiranka? Sai ce jiya na kira shi, ya ce min haƙiƙa baya nan ne mahaifin ita yarinyar, sai ya dawo tukuna sannan za mu yi magana da za mu yi. Na ce to shikenan, Allah ya sa mu ji alheri. Washe gari karo na uku ya sake damun da wannan magana. Sai na ce dan Allah dan annabi, wane ka bar wannan magana, na gaya maka ba na son ta. Kai bari dai in fito in gaya maka dalilai na, wataƙila ka gamsu ka ƙyale ni. Na ce dalili na farko, na sani cewa auren zumunci ko auren gida ko auren dalili idan bai yi daɗi ba, ba a wanyewa lafiya.
Mm.
Na ce kaga matakin farko, yau ban san adadin shekarun da muke tare da kai ba. Ni na zama ba aboki a gare ka ba, amini na zama, kai ma haka. Kuma na tabbatar sirrinmu da muka sani na tsakaninmu ko iyayenmu ba su san shi ba. Na ce bayan wannan ni zan iya kiran ka in tirsasa maka yin abu, ko kana so ko ba ka so za ka yi shi. Haka kai ma in ka zo min da buƙata na kalle ta na ga ya cancanta, zan yadda ka tirsasa min in yi ko ina so ko ba na so. To dan me za ka zo min da wannan maganar in yadda? Na ce saboda yayin da aka ce haka ta faru, wannan dai baiwar Allah matar kaninka ce kuma Allah ya masa cikawa. Yayin da ya kasance na aure ta, dole dai ‘ya'yansa ko in ce ‘ya'yanta ‘ya'yanmu ne, dole kula da su na sani wajibi ne a kaina. Ni kuma tsarin tarbiyyar gidana yanda na ɗora, idan ta ce ba haka take so ba, kaga tun a nan za a iya samun matsala. To daga sanda aka samu wannan matsalar ne kuma ina ganin cewa da ita da kai da kaya duka mallakan wuya ne. Ƙoƙarin kamanta tsari na shari'ar musulunci, idan na ce shi zan ɗora, ita kuma ta ɗauki wani tsarin ta ɗora, shin kana ganin al'amuran mu zai tafi daidai?
Mm.
Yayin da aka ce ga ƙananan maganganu sun fara shigowa tsakanin mu da ku, me kake ganin zai faru? Ya ce wannan ba hujja ba ne. Na ce to alhamdulillah, wannan ma ba hujja ba ne. Shin a matsayina na talaka, ta yaya za a yi in ce zan je in ɗauko wannan al'amari in zo a samu matsala, wala Allah kula wadda take samu a wurin mijinta na farko ba shi za ta samu a wurina ba, kana ganin wannan ba zai iya haifar mana da matsala ba?
Mm. Mm.
Sai ce a wannan ma ka bar wannan, ‘yar talakawa ce, ‘yar talaka ce kamar yadda ka sani, shi ma kuma ka sani da rufin asiri ne.
Shi ma duk mm.
Sai na ce eh haka ne, amma magana talauci ka ƙyale ta, saboda dama ‘yar mai wadata sai ta zo ta yi haƙuri da talaka, amma ‘yar talaka ta kasa yin haƙuri da shi.
Mm.
Sai na ce bari in tuna ma da wani abu da ya faru yanzu a gaban ka ya zama izina a gare ka.
Mm.
Daidai wannan lokacin akwai wata da ta zo ta sayi wani kayan abu a wurina, ta turo aka siya, da na bayar sai ta dawo sai take nuna aibin wannan abin, ta yaya za a kamar ita ba ta wannan abin.
Mm. Mm.
Sai na ce ina tabbatar maka ba muzantawa ba ce, amma dai idan za a fara lissafin masu buƙatar agajin gaggawa za a sa a gidansa a ciki. Amma fa kaga nau'in rashin arzikin da ta zo da shi, wanda wannan ya fusata ni, na karɓa kayan na ɗauka kuɗin ta na miƙa mata. Sai na ce to wannan ya isa ya zama izina a gare ka, amma zan maka uzuri saboda kai alhamdulillah Allah ya rufa maka asiri, kana tare da iyalinka lafiya lafiya, ba kasafai ake samun matsala ba.
Mm.
Mun ce amma ni da na san irin waɗannan matsalolin ina hango su dan kar a sake maimaita gidan jiya. Na haka dan Allah dan annabi mai haƙuri da wannan al'amari. Ya ce to gaskiyar magana fa bakin alƙalami ya riga ya bushe, saboda mahaifiyarsu ma har ta je gidan su yarinyar nan ta nemi izini na cewa za a shigo da ni.
To amma me yasa bai nemi izinin ka ba? Ya tafi gaba gaɗi.
Sai na ce to yanzu dan Allah kai ta yaya za a yi? Na yi shiru tukuna, na dogon ajiyar zuciya. Sai na ce dan Allah dan annabi ta yaya za a yi ka bata ta yi haka? Ka san abubuwan da ke faruwa ta ɓangaren inda na tura ka.
Mm.
Ko baka gaya mata ba, ce wallahi ta sani, amma dai ita duba da yanayin nutsuwar yarinyar ya sa ta yi maka kwaɗayin cewa ka samu ɗin. Sai na ce to ka ɗaure ni da jijiyoyin jikina. Wannan baiwar Allah mahaifiya ce a wurinka, ni ma mahaifiya ce a wurina.
Mm.
Babu wani buƙata da za ta zo min da shi a rayuwar duniya In dai ina da iko akan abin, ban yi mata shi ba. Kai ta nemi cewa tana buƙatar raina in ana ɗauka a bayar da aro a da mutum da shi, ina kyauta zaton insha Allah zan iya, saboda uwa ce ta gari, ba kai ba ni kaina tana kula da ni akan abubuwa da dama.
Mm. Haka.
Naka babu wata buƙata da za ta zo min da ita in ki karɓa. Amma fa ka san wannan matsala da ke faruwa, shin yanzu idan na karɓi wannan su can aya za su kalle ni, a me za su ɗauke ni? Sai na ce ka yanke mun hukunci.
Kuma kai aka tura.
Ya shiru. Sai na ce to tun da baka da amsa, ni ina da ita. Amsa dai guda ɗaya, za a ɗauke ni mayaudari, maha'inci. Na je zan yi abin da na san ba zan yi ba, kuma akwai sanayya tsakaninmu da su, kamar yadda kai ma ka sani. Sai na ce to don haka tun da sun nemi ba su wannan dama, mun ba su, yau ne kuma ranan da wannan al'amura zai kasance cikon ƙarshen lokaci.
Mm.
Kira shi mu ji me zai ce. Ya sa kiransa, sai ce tabbas sun yi wannan magana, amma ita ma yarinya an same ta an gaya mata, sai dai ta ce akwai wanda yake zuwa wurinta. Ta ce masa idan da gaske yake ya turo magabatansa, kuma daga wannan rana bai sake zuwa ba kuma bai turo ba. Shi ne sai aka ce to a neme shi ko ta waya ne a ji shin da gasken ne zai turo ko kuwa ba zai turo ba.
Mm.
Shikenan wannan lokaci da ya gaya mana haka, sai na ce to yanzu wane lokaci kake so mu sake baka don samun wannan amsa daga gare ku? Sai ce yanzu maganar da ake ma ana ƙoƙarin kiransa, in Allah ya sa an same shi insha Allahu daga nan zuwa sallan isha za ku ji daga gare mu. Ko wannan lokacin muna yin wannan magana ne bayan sallar magariba.
Mm.
Shikenan muka bashi wannan ƙarshen lokaci, har sallar isha bai sake wayar mu ba. Sai na ce to mu ƙara masa lokaci zuwa nan da gobe. Muka ƙara masa wannan dama. Washe gari abokin nan na ya sake zuwa wurina, ya ce min yaya ya kira ka? Nace bai kira ni ba, ai dama ku nake saurare tunda kai ka je.
Mm.
Ana haka ni bana tunanin zan ji daga gare shi, sai dai in ji daga gare ka. Sai ce to wallahi ni dai bai sake kira na ba. Sai na ce to a dai tsari na shari'ar musulunci nan mun fita haƙƙin su, dan haka abin da nake so da kai, zaɓin da mahaifiyarka ta maka na tabbatar ba za ta yi min saɓaninsa ba, ka je ka ce ta aiwatar da duk abin da ta ga ya cancanta, ba sai na zo ba.
Mm. Mm.
Sai ce a'a matsi ba. Sai na ce ai ni na baka wannan damar, ba na buƙatar sake jin wani abu da gare ka. Sai ce to. Sai ɗauko ya kira mahaifiyarsa, sai ce gashi gashi ga abin da na ce. Sai ta ce ai ba zai yiwu ba, ta san tana da iko da ni, amma kamata da yi in je in ganta ita ma ta gani.
Mm.
Sai na ce to shikenan an gama. Shikenan. To wannan lokaci sai kuma na tuna da wancan maganan da muka yi da wancan yarinya, sai na ce wai in tambaye kama tukuna. Sai ce Allah ya sa na sani. Sai na ce wai ita wannan yarinya ka ba ta namban wayata ne?
Mm.
Har wannan lokacin dai ban yarda cewa wancan yarinyar gaskiya ne ba.
Mm.
Sai ya ce a'a. Sai na ce to kaji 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 ga abin da yake faruwa, ga abin da yarinya ta bugo muka tattauna da ita, kuma ga magana da ne mata ta ƙarshe. Ya ce wallahi ba ita bace, kuma hasali ma ba ta da namban ka, sai dai yanzu ɗin in ka kira ta ta sanadin haka za ta samu namban ka. Sai na ce to. Sai ya ɗauko namban ta ya bani. Washe gari da safe na kira ta, muka ɗan dai gaggaisa haka, ta bani kwatancen wurin.
Mm.
So dama dai ba baƙo ba ne a unguwar, amma dai ban taɓa sanin cewa ina ne gidan nasu ba.
Mm.
Sai ban kwatancen gidan. To ranar da ne mata alƙawarin cewa zan je, ina tabbatar maki kafin wannan ranar idan na ringa duba kiran da ta yi min, ba zan iya kira da ƙidaya adadin kiran ba.
Ita ɗin? Ita ma?
Ita ma.
To,
A rana kira 15, 20 za ta yi min shi.
kai,
To ranan ko da aka yarjejeniyan zan je, daga tasha kafin in sauka ina kyauta zaton ta min kira ya fi 15.
wai, wai, wai. Ka ce mai 15 biyar ke.
Ina isa, ina isa kafin ma in ƙarasa ina kan mashin, wallahi ta kira ne ya fi sau 5.
Mm. Mm.
Kana ina yanzu? In ce ina daidai wuri kaza.
Ana ta baka kulawa.
Kiran ƙarshe na yi kwana, sai na ce ina daidai gidan wane.
Eh,
Gashi nan zan ƙaraso yanzu, kafin in je an gama duk wani abin da ya cancanta. Haka tarbe ni hannu biyu. Kuma na je na tarar da komai, in ji bature ne.
eh,
Duk wani abu da nake buƙata na nau'in ɗabi'a ta tarbiyya, ina jin ko labari na aka bata ko miya dai menene ban sani ba.
eh, eh, dai, eh, ta girkinsa.
To shikenan na je na tarar irin shigar ta ta kamala da dai sauransu. Alhamdulillah, na ce to gaskiya in har Allah ya tabbatar kila in samu abin da nake buƙata.
Mm.
Muka yi da abin da za mu yi a wannan rana, Allah da ikonsa har dai na samu, muka yi sallama na dawo. To ita ma wannan al'amari ita ma tana da nisan zango tsakanina da ita.
Mm.
Ba damar in ce duk kwana biyu uku in je, sai abin nan ɗauka sati 2 sai in ɗan leƙa.
To duba da wasu ɗabi'u nata, kula da ibada, sai ta ƙara shiga raina, ta yadda ya zama in naje inda na ga ta yaka ta daga kanta sama, to na san tana nuna min lokacin sallah yayi. Ba zan sake cewa komai ba, sai in ce ba ni buta in yi alwala, in je in yi sallah, in dawo mu dora har da mai sallama. To abubuwa dai suna ta tafiya yadda ya kamata, amma na fahimci wasu abubuwa kamar ina ganin kamar rashin fahimta ne, in ne wata magana kamar in bata fahimta ba za ta tambaye ni ba. To sai nake tunanin ya kamata dai hakika a samu lokacin da za a dan dogon zangon dai da za ta fahimta, saboda kar a yi nama da huromo ɗanye, in ji Bahaushe.
Warware. Ta aiki kitso da kwarkwata.
Yawwa. So shikenan, to ana haka akwai wani haihuwa da shi matar abokin nawa ta yi, sai ta ce za ta zo wurin suna. Sai na ce to na yi farin ciki da hakan, kuma in ma mun in kin je na tabbatar ina gaya maki ba zan bar ki ki dawo a wannan lokacin ba. Sai ta ce ta yaya? Sai na ce kware ku ki ma tafi da shiri da kayan dadewa a can, dan sai kin yi sati 2 a can. Sai ta ce saboda me? Na ce saboda mu ƙara fahimtar junanmu. Ni dai dama tun ranar da na zo na fara fahimtar wace ce ke, kuma kawo yanzu na gama fahimtar ke. Sai dai abin da zan ƙara jaddada miki kamar yadda na ga miki farko, ni dai mahaifiyar bawan Allah nan ita ce ta min sanadin samun ki, kuma na yarda da ita. In zan sa a min bincike ma ita ce za ta yi min bincike. Dan haka ta ɓangare na babu wani wanda zan ce min bincike sai ita, kuma ita ta yarda da ke ta zaɓa min ke. Dan haka na baki dama. Na ringa lissafo mata, na ce wuri kaza ina da kaza, wuri kaza ina da kaza, wuri kaza kuma na lissafa mata nan kusa da su area tasu. Na ce ga abokanai na, duk wanda kike so ki je ki tambaye shi a halaye na suke, ki tambaye shi tsakaninsa da Allah, ina kyauta zan zai ga maki gaskiya. Bayan mun gama wannan shikenan muka yi sallama, na sake dawowa gida na ci gaba da al'amurana. Ita ma kuma kamar yadda ta faɗa ta zo wurin wannan sura. So sai na je mata da maganar cewa to yaya maganar mu? Sai ta ce gaskiya bata gaya iyayenta ba, saboda gaskiya tahuwar ma da kyar aka batta ta zo. Da aka tana ganin kuma ita da aka bari wannan alfarma da kamar wuya ta sake magana cewa za ta yi wannan kwanuka. Sai na ce to yanzu abin ya sauka daga kanki ya dawo hannunmu, ki banni zan yi magana da shi abokin nawa. Na zo na same shi na ce to kaje kaje ga yanda muka yi da ita, amma ina so kai ka sa baki cikin al'amarin, in ba za ka iya ba ni ka bani lambar su ni in kira su, za mu yi wannan magana da su. Sai ce to shi zai kira su ya tambaye su, kuma ya san tabbas insha Allah za su yi masa wannan alfarma. Shikenan muka rabu da shi akan haka. Bai kira ni ya gaya min ya suka yi ba, bai kuma ce min ga yanda aka yi ba. Sai ran nan na je kawai sai na ganta ta fito da jaka a hannu. Sai na ce a ya haka ya haka? Sai ta ce ai wallahi gida zan koma, kwana 2 kenan tsakani, a gida zan koma. Na ce saboda me? Ta ce ai dama na gaya maka. Sai na ce a'a, shi abokin nawa ba ku yi magana da shi ba? Sai ta ce a'a, bai ce min komai ba.
To.
Sai na ce to yanzu me mafita a gare ki? Sai ta ce kawai mafita ta koma gida. Sai na ce babu laifi. Sai na ce to ya labarin kuma da na ce zaki je ki gano muhalli na? Sai ce babu laifi, sai mu tafi da ina sauri, kuma shi ma ban gaya masa cewa ma za mu je can din ba, amma mu tafi kawai. Shikenan na ɗauko ta sayyara ta muka taho, muka zo na kawo ta gidana. Duk da dai cewa dama a baya, bari na koma miki baya kaɗan. Kamar yadda na gaya miki, matar ƙanin wannan aboki nawa ne, kuma rashin lafiya shine sanadin ajalinsa. Ya yi rashin lafiya ya kwanta asibiti har kusan kala 2 ko 3 ma zan ce. Duk wannan kacaniya da ake da ni ake yi, duk wani abin da zai taso da ni ake gudanar da shi. Amma ban taɓa tsayawa na kula da ita ko in ce na kalle ta da zama in ce wannan matar wane ko wani kaza. Tunda dama haɗuwa dai uku ina jin maka da ita. Haɗuwa ta farko ta zo gidana, tunda dama kamar na gaya maki gidana yana jikin wurin kasuwanci na. Ta zo nan ina ma ciki, ta leƙo, ina yi ni ina gajiya, ban ma ɗago kai na kalle ta ba, ina abubuwa na. Ta wuce ta shiga cikin gidan, ban kuma shiga cikin gidan ba ta fito suka tafi. Kin ga ban san wace ce ita ba.
To kaga ta san gidan kenan.
Eh, ta san gidan. Karo na biyu shi ma asibitin muka haɗu, nan ma muka gaisa, ina sunkuye da kaina muna magana da ita wannan sirkar tata, ban ɗago na kalle ta ba, ban san wace ce ita ba. Karo na uku na ƙarshe wanda shine an masa canjin asibiti, an tura su wani wuri can saboda yanayin jiki da ya tsananta, nan ma na je na tara tana wurin, amma a wannan lokacin ma kaina a sunkuye ban ɗago na kalle ta ba, saboda ni dai ɗabi'ata in dai hulɗa ba wanda ta shafi tsakanin Ma'amalar kasuwanci ko na abu ba. Da dama sai mutane su zo wuri na siyan kaya.
Ka gama ka ganin su.
A zo a tambaye ni wata mai kama kaza kaza ta zo nan wurin, in ce an zo an yi kaza, amma ba zan iya ba da shi da ya kamanninta suke ba.
To, kafin mu san kamannin wata, ga lokaci na ga abokan aiki suna ɗaga hannu. Baby Nice nake cewa gare ku sai mun haɗa shiri na gaba.